Babban malamin addinin Musuluncin Najeriya kuma babban malami a Jami'ar Azhar da ke ƙasar Misira ya bayyana baƙin cikinsa a kan irin yadda 'yan Izala suke nuna suna bin addinin Musulunci 100%, sai dai a zuciyarsu suna yin wani abu ne daban wanda yake ya saɓawa ƙa'ida, in ji Sheikh Ahmad Tijjani Al-Azhari, inda ya nuna cewa 'yan Izala ɗin ba su yarda da aƙidarsu ba saboda ba sa ba wa sauran mabiya wasu aƙidun da suke tare da su a garuruwan da suke 'yan Izalan sun fi ƙarfi a wajen damar yin addininsu. Inda babban malamin ya bayar da misali da ƙasar Masar, inda ya ce babu wanda ba a ba wa damar yin practicing ɗin addinin da ya ga dama, sai dai ya ce saɓanin hakan in ka je ƙasar Saudiyya za ka ga ba a ba wa mutane damar yin addininsu kamar yadda suka fahimta. Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya ce yana ganin 'yan Izala ɗin ba su yarda da kansu ba ne, ba su kuma yarda da abin da suke yi ba, inda haka ne da za su bayar da dama ga duk wani wanda yake da wata fahimta ya aikata fahimtarsa.
Domin wazifa da zikirin Juma'a ba za ta taɓa zama rusawa ga abin da duk musulmai suka haɗu a kansa ba. Wazifa da zikirin Juma'a kishiya ne na izalar da yake gina ma jama'a. Saboda haka shi kuma ba zai yadda ba. Yana gini ana rusawa, me ya rusa ginin nashi shine wazifa da zikirin Juma'a. Wannan shi yafi jawo hankali na a maganarsa. Wanda wannan magana nan nasa ne yake ƙara tabbatar da haƙiƙar da muka sani muke faɗanta a ko'ina, da cewa duk a ɓangarorin da ake da su na musulunci ba ɓangarorin da ba su yadda da kansu ba irin 'yan izala ko wahabiyawa. Ba su yadda su fito da abin da suke kai a nuna ma jama'a ba, sauran su ma su fito da nasu, duk mai hankali ya gani ya ɗauka ba tare da hayaniya da zage-zage ba. Yanzu a nan ƙasar Masar, ƙasa ce wadda sufaye sun fi rinjaye a cikin. Duk wani jagora na addini a ƙasar Masar, tun daga Shehul Azhar zuwa manyan mataimakansa, zuwa ministan ɓangarorin addini, zuwa mufti, duk wani matsayi na addini, daga cikin sharaɗoɗin da suke dubawa ma sai sun duba cewa mutum sufi ne. Wanda ba sufi ba ne ba za a taɓa bashi irin wannan matsayin ba. Zai iya zama malamin jami'a, zai iya zama limami, amma ba zai zama yana da babban matsayi. To ƙasar Masar, mafi yawancin lamarin addinin Masar sufaye, amma hakan bai sa su hana wahabiyawa su yi wahabiyancinsu ba. Suna da masallatai, suna da mu'assasai, suna da marakis, suna tallata abubuwan da suke kai, saboda sufaye suna da siƙa da abin da suke kai. Ga nasu duniya tana kallo, kai ma ka fito da naka. Kowa hankalinsa da zuciyarsa ta yi aiki wajen zaɓen wanda ya nasu da shi, ya bauta ma Allah da shi, hankali kwance. Wanda wannan idan ka ɗauko Saudiya ka auna ta da Masar, za ka ga saboda wahabiya ba su yarda da kansu ba, su taɓa yarda da hakan ba. Dole da doka da ƙarfin tuwo abin da suke kai shi kaɗai za a tallata ma jama'a. Suna kallon cewa duk wani ɓangare na musulunci idan ya fito da hujjojinsa da abin da yake kai, to zai shafe su. Ba su yarda da abin da shi yasa a Saudiya ba za su taɓa yarda ga wanda ba wahabi ba ya zo ya wani abu na addini, zawiya ce, makaranta ce, masallaci ne, a'a. Tare da cewa mafi yawancin sufaye su ba masu magana ba ne. Shi sufi zama kawai zai yi zikiri.
Abubuwan da aka fi tattaunawa kuma suka fi yin trending a kafafen sada zumunta na zamani, musamman a Najeriya, inda wasu daga cikin malamai da kuma mabiya suke ganin wannan abu da Sheikh Professor Mansur Isa Yelwa ya yi na sauka daga kan wannan mukami nasa son zuciya ne kawai, wasu kuma suna ɗaure masa gindi suna ganin kamar daidai ne.